Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji 10, kashi na 17. Ni ba da haihuwa ba ni da jego? Da karyawa da wankin kayan fitsari da kashi? Tun asuba na je na duba su, na ga sun yi kashi na wanke musu, na wanke kayan, na dama musu custard suka sha, na haɗa musu shayi da biredi suka ci, na gyara ɗakin nasu. Kuma yanzu ma gashi na rage musu wanda muka ci. Zuwa an jima idan cikinsu ya faɗa sai na ba su su ci. Amma yanzu cewa kake wai ga kowa ya ci abinci ban da su. To gaskiya idan abin nan ba zai yiwu ba a sake lale. Jikinsa ya sanyi ya ce to ki yi haƙuri. Ai ban sani ba. Ni ban ce ba za ki ba su abinci ba dama. Na ga ko gilma su ne ban gani ba. Ta yi tsaki ta ce ka je ka ɗebo musu kaya tunda babu wanda za su saka. Kuma inda hali ma a siya masa famfas don gaskiya ni ba zan iya wannan wanke-wanken kashin da farar safiya ba. To babu damuwa. Da zai fita yana so ya leƙa ya gaida yaran suke, amma yana fargabar ta ce yayi ba daidai ba. Da haka ya fice. Su kuwa suna zaune suna ƙananun kuka don sun kasa buɗe ƙofar su fito, ga yunwa suna ji. Kai tsaye gidan Maryam ya tafi. Ganin ƙofar babu kwaɗo ya tabbatar masa bata tafi ba. Ya ƙwanƙwasa ta zo ta buɗe. Fuska ba yabo ba fallasa ta ce sani da zuwa. Bai amsa ba ya shige ciki. A tsakar gida ya tsaya ce ke, me hana ki tafiya ne? Ko biki ji na ce babu kome ba? Na ji, amma ka san akwai idda ko? To zaman idda zan yi, idan na gama zan tafi. Sannan dan Allah ka dawo da yaran nan, idan na gama zan tafi sai ka mai da su. Babu wani zaman idda da zaki malama, ki haɗa kayan ki tas ki bar gidan nan. Sannan ki shiga ki kwaso kayan yaran nan kaf ki fito min da su. Ta haɗiye wani yawu mai ɗaci da tauri, ta ce don Allah ka bar in gama idda a nan. Ni zan ɗauki nauyin kaina har na gama. Komai dai aka yi da jaki sai ya ci kara. To zan faɗa masu gidan na saki gidan. Idan ya so ke sai ki biya su kuɗin haya. Ki fito min da kayan yarana. Ta shiga ta haɗa kayan nasa ta fito ta miƙa masa. Ya fice yana ƙananan maganganu. Da ya koma bai ma shiga gidan ba. A ƙofa sau da ta karɓa ta masa a dawo lafiya ya tafi. A nan waje ta ajiye kayan ta shiga gyaran gida. Sai da ta gama komai tsaf a tsanake. Sannan ta shigar da kayan ta je ta buɗe ɗakin da yaran suke ciki. Ta ciro kayan ta saka musu ta koma kicin. Ta ɗauko sauran doya da aka rage ta kawo musu. Wannan karan bata rufe su ba. Da haka da suka gama sun fito neman ruwan sha. Ta ba su sun sha, sannan ta ce su koma ɗakin. Haka suka yi ta wasan su. Lokaci-lokaci kuma tana jiyo kukansu saboda faɗan da suke yi irin na yara. A haka har yara suka dawo daga makaranta. Ta yi musu wanka suka ci abinci, suka tafi Islamiyya, sannan ta zuba ta kai wa yaran. Ta tara ɗaya ya ƙara yin kashi. Ta zage ta zuba masa dundu a baya tana cewa wallahi ba zai yiwu ba. Sai dai ya nema muku ‘yar aiki. Ni ake nufin na dinga cin kashin ku? Allah ya kiyaye. Haka ta wanke masa tana tsine masa shi da uwarsa. Ta tankaɗe ƙeyarsa tsakar gida, ta ajiye masa abinci a can. Da suka gama cin abincin sai suka hau wasansu. Ita kuwa ta kwanta baccinta. Wannan ranar dai ba su samu arzikin wanka ba. Haka suka dinga dabdalarsa a tsakar gida. Sai da Alhaji ya kusan dawowa sannan ta canza musu kaya, ta shafa musu mai kamar ta yi musu wanka, ta dawo da su falo cikin yara. Ita ko Maryam yana fita, ita ma ta haɗa nata kayan, ta rufe masa gidansa ta kama hanya. Dan ba ta son abin da za a ci mutuncinta. Ta lura da gaske Alhaji so yake wulaƙanta ta. Uwan tana tsakar gida tana girkin rana sai ga Maryam ta shigo da sallama da akwatunan ta biyu tana ja. Ta ji wani sanyi a ranta wanda har ta kasa ɓoyewa sai da ta yi murmushi ta ce yanzu kin gane karatun kenan. Maryam ta ƙarasa ta shige ɗaki ta zauna tana share hawayenta. Sai da uwan ta kammala sannan ta shigo. Ta zauna tana cewa ai tun jiya nake baza idon ganinki. Maryam na faɗa miki wannan ba gidan zama ba ne. Baki samu mafaka ba. Da a ce babu kishiya ne zaki ce zaki jure. Amma kina da kishiya zaki ɗauki alwashin dole sai kin zauna da miji. Ina yaran? Ya kai su can gidan nata tun jiya. Muryarta ta fara rawa, ta ce saki na yi, kuma ya ce shi ba zai yi kome ba. Ko zaman idda ya hana ni. Gashi ya karɓe yaran. Dama can sau da ba ta son yarana, ballantana kuma an kai mata su. Kin ga sai ta yi yadda take so kenan. Ta fashe da kuka. Uwan ta ce a sha. Ai duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Da na faɗa miki yaji maslaha ne da samun yanci ai biki yadda ba. Inda ajiyan kin biyo ni mun taho, kin yi yaji. Kila idan an kwana biyu ya ga ba nan, zuciyarsa za ta yi sanyi. Idan ma wani laifin kika yi masa ya yafe miki. Daga nan sai kiga ya zo ya nemi sasanci. Amma kika nuna min kin fi ni sanin rayuwa. To yanzu ba gashi ba?
Ai sai ki gyara zaman zawarci, su kuwa yara ki manta da su, ki sa a ranki a hannun Allah kika bar su. Shi zai kawo musu ɗauki ya tallafi rayuwarsu. Ba a kansu kika fara barin yara a wani gidan ba ai. Abin da zaki dinga tunawa shine wata rana zaki mutu. Zaki tafi kabari da yara ne? To tunda har ba mutuwa kika yi ba, ai da sauƙi. Sai ki rage baccinki, ki dinga yi musu addu'a Allah ya shiga lamarinsu. Ke kuma ya baki ikon cinye wannan jarabawa. Maryam ta ce insha Allah. Da daddare sai da Sauda ta ce fita ya siyo famfas ta saka wa yaran, sannan ta yi musu shimfiɗa suka kwanta. Da safe da ta duba ta ga sun yi kashi, sai ta kulle su a ɗakin. Sun gama karya zai tafi kasuwa ya ce ina yaran nan? Yanzu na leƙa su bacci suke har yanzu. Ka san tun sassafe suka tashi, na haɗa musu shayi, shine suka koma bacci. Masha Allah. Alhaji, ina da magana akan yaran nan. To, me ya faru? Ka san fa shire nan ‘yan biyu sai an daure. Ga kuma sauran yaran nawa. Ga hidimar gida. Abin ya fara min yawa wallahi. Ka ɗaukar mini ‘ya aiki, sai ta dinga taya ni da gyaran gidan, ni kuma na ji da yaran. Amma Sauda ta katse shi da faɗin babu wani amma. Kawai idan ba za ka ɗauka ba ka faɗa kai tsaye. Yaushe rabona da haihuwa? Na manta yadda ake reno. Yanzu na yadda zan yi, duk da irin zaman rainin da muka yi da uwarsu. Ban duba wannan ba, saboda sun ci albarkacinka. Yanzu na ce ka ɗaukar mana ‘yan aiki za ka fara amma? Shara da wanke-wanke fa za ta yi, ni kuma in ji da girki da kuma yara. To shi kenan, ki samu sai a dinga biyanta. Ta yi murmushi tana juya ido ta ce ko kai fa, amma da za ka wani cije? A dawo lafiya. Haka ta tsaya a ƙofar gidan tana ta leƙe, har ta samu almajiri ya zo wuciya ta kira shi, ta sa ya shigo. Shi ya cire wa yaran famfas ya wanke musu, ya yi musu wanka, har kaya shi ta baya ya saka musu, ta ce ya saka musu wani famfas ɗin. Ta dafa masa taliya ta cika masa roba ya tafi. A gida ta rufe su ta fita maƙota, ta sa a yi mata cigiyar mai aiki. A ranar kuwa aka samo mata wata dattijuwa, kai tsaye ta faɗa mata aikin kula da yara za ta yi. Za ta dinga zuwa da sassafe sai magariba ta tafi. Suka yi cinikin yadda za a dinga biyanta, nan take ta fara aikinta. Haka Maryam ta fara shimfiɗa sabuwar rayuwar zaman gida cike da kewar yaranta, wanda ta rasa hanyar da za ta bi ko labarin halin da suke ciki ta riƙa ji. Ga zigar da uwan take ta mata mai ɓata mata rai. Faɗi take kawai ta haƙura da auren, tunda dai bai karɓe ta ba. Ta zauna ta rungumi sana'a. Ita kuwa ta saka a ranta aure ma yanzu ta fara. Za ta yi ta yi har zuwa kan mijinta na ƙarshe, wato wanda za ta mutu da aurensa. Zuwa yanzu za a iya cewa rayuwar Hassan da Husaina a gidan mahaifinsu babu yabo ba fallasa, saboda Hanna mai aiki tana kula da yaran sosai. Sai dai rashin barin su shiga cikin sauran yaran su yi wasa ne kawai matsala. In dai Hanna ta gama aikinta ta bar gidan, sai Sauda ta tura su ɗaki ta rufe. Ƙaramar ‘yarta wacce take da kaɗan ta girmi yaran tana son zuwa kusa da su, amma da zarar Sauda ta gani za ta zo ta kore su daga wajen. Sun yi kukan ummansa har sun gaji sun daina. Shi ko Alhaji yanzu hankalinsa ya kwanta sosai, saboda a gabansa Sauda tana nuna kulawa ta akan yaran. Har ma idan ya siyo abu za ta ce ina nasu. Hakan yana masa daɗi, saboda bai san bata basu ba. Bai taɓa hasashen dawo da Maryam ba, saboda da ya rabu da ita, ji yayi kamar ya cire wata ƙayawa da ta addabi rayuwarsa. Da haka ya ƙara runguma Sauda suke shimfiɗa sabuwar rayuwa. A watan da Maryam ta gama ida ta samu wani, ba wani babba bane can, amma yana da mata da 'ya'ya uku. A zuciyarta bata ji tana wani son sa ba, amma kai tsaye ta yarda da za ta aure shi, kawai saboda a ganin ta auren shine mafitar rayuwarta, ko da kuwa za ta fito. Da a ce ta ƙi auruwa, gara a ce ta ƙi zaman aure. Tas ta samu labarin su biyu yana ƙara aure yana sakin matan, kuma ana zargin matarsa ce take fitar da su, amma Maryam ta ce ta ji ta gani. Doye da uwa na ta yi da ita akan ta haƙura da auren, ta jira wani wanda ba shi da aibi ya zo, amma ta ƙi. Har baba sai da ya sa baki, ya zauna da ita ya ce Maryam, baki fi ni son na ganki a cikin ɗakin ki ba. Amma ita rayuwar aure ba 'yar gaggawa ba ce. Rayuwa ce da mutum yake fatan idan ya shiga, ya shiga kenan har abada. Don haka akwai buƙatar nutsuwa ka duba wanda kake tunanin ba za ka samu wata matsala ba. Ba saurin auren za ki duba ba, nagartarsa za ki duba. Idan da hali ki haƙura da wannan, ki jira wani mu gani. Sannan ki dinga addu'a Allah ya miki zaɓin alkhairi. Sai nake ganin kamar babu neman zaɓin Allah a lamarin ki Maryam. Ta share hawaye ta ce baba duk na san da haka, amma zaman ne ba na so. Ina kewar ‘ya'yana sosai, kuma na yi alkawarin duk wata matsala da na tarar zan jure saboda na zauna a ɗakina.
Insha Allah wannan shine na ƙarshe. Baba ya zuba mata ido. Ta shiga shirin aure gadan-gadan. Ba wata doguwar rana aka saka ba, saboda yana da rufin asirinsa babu laifi. Ta so ya raba musu gida saboda gudun fitina, amma ya ce a tsarinsa baya raba matansa gida saboda haɗin kan 'ya'yansa. Ya nuna mata bidiyon gidan. Ɗakuna ne ciki da falo guda biyu. Uwar gidan tana cikin ɗaya, sai ita da za ta tare a ɗayan. Sai wasu ɗakuna falle-falle guda biyu don yara, sai kuma nashi ɗakin ɗaya da ban ɗaki a ciki, sai kicin da ban ɗaki a tsakar gida, sai filin tsakar gida. Ta haƙura ta yadda za ta bi tsarinsa. Dan da ta baro gidan Alhaji Hamza bata ƙara sa yaranta a idonta ba, saɓanin sauran da ana kawo mata su duk sati, ko da ba kwana za su yi ba, su ma suna yawan tambayar ta ina ƙannansu. Sai dai kawai ta ce za su zo. A yanzu da aurenta ya rage sati ɗaya ta ji tana son ganin su da san irin rayuwar da suke ciki kafin auren. Da haka ta kira babansa a waya. Karo na farko da ta kira shi tun bayan rabuwarsu. Sai da ta kira sau uku ya ɗauka, suka gaisa, ya ce ya aka yi? Dama ina son ganin yarana ne, idan da hali a kawo mana su su kwana biyu. Sai na yi tunani, kafin ta magana ya katse kiran. Ta jinjina kai da mamaki tare da ɓacin rai. Wai ita ce yau don za ta ga ‘ya'yanta da ta haifa, sai ta nemi izini, kuma sai an yi tunanin banza da wofi kafin a bata dama. Lallai mutuwa aure masifa ce. Haka ta wuni tana jiran shigowar kiransa idan ya gama tunanin, amma shiru har dare bai kira ta ba. Shi ko Alhaji sai dare ya dawo, ya ce da Sauda Maryam ce ta kira ni ɗazu, wai tana son a kai mata yaran nan su kwana biyu. To ni menene na a ciki? Ai shawara nake nema, ya kika gani? Ta gyara zama ta ce Maryam ba ta da hujjar cewa tana son ganin yaranta. Wannan duk salon ta karɓe su ne daga hannunka. Ta damu da su ne ta aikata abin da ta yi har ka sake ta? Kuma tun sanda ta bar gidan nan ko waiwayensu ba ta sake yi ba. Kamar ma an raba ta da kaya. Ta je ta kafa zawarci a fefe, tana cin duniyarta da tsinke. Ni a tunanina ma ba don yara ta kira ka ba, neman shiga kawai take. Tana neman hanyar da za ta bi ka dawo da ita gidanka, shine za ta fake da yara. Aha ba, ai ita ma ta san ba zai yiwu ba. Ta katse shi da faɗin kaga, ka daina cewa haka, babu wani daɗin baki da zaka min. Na daɗe da sanin munafurcin ku maza. Ƙila ma ba yau kuka fara waya ba. To ni ba zan hana ta ɗauki yaranta ba, amma ina da sharaɗi. Muddin aka kai mata su, to sai dai ta riƙe su har abada. Kar a sake a dawo mini da su. Don ni ba zan lamunci wannan ba. Za su zama suna da gida biyu kenan? Haba Sauda, me yasa kike haka ne? Wani lokacin sai na ga kamar kina kishi da yaran nan ma. Tsaki kawai ta yi ta bar masa ɗakin. Kansa ya kulle, ya san dai ba wani abu ba ne don uwa ta nemi ganin ‘ya'yanta. Amma saboda ɓacin ran Sauda, sai kawai yanke ba zai kai mata yaran ba. Da haka bai kira ta a waya ba. Washe gari wajen 10 na safe ta kira shi, sai ya ƙi ɗauka. Ta tura masa saƙo ta ce Alhaji na ji shiru. Tunanin ne bai kammala ba? Ya dawo mata da amsa da cewar ba zai yi su zo ba. Idan kuma kin ce dole sai sun zo, to sai dai ki ci gaba da riƙe su a wajenki. Ta yi murmushin takaici kawai. A ranta take jin wannan amsa daga bakin Sauda ta fito. Ranta ya ɓaci. A duniya babu wanda ya isa ya hana ta ganin yaran da ta ɗauki cikinsa ta yi naƙuda su. Don haka ta tashi babu shiri babu shawara da kowa, ta saka hijabi ta fito. Uwan da ke tsakar gida ta ce za ki fita kenan? Ta ce eh, gidan Alhaji Haruna zan je. Gaban uwa ne ya faɗi. Ta ce ke kuwa me zai kai ki? To babarmu da yarana a gidan har a ce me zai kai ni? Zuwa zan yi na taho da su, su ɗan kwana biyu. Uwan ta ce ikon Allah, amma kuma da kanki, irin wannan ai shine zai aiko miki su, ko ke ki aika a ɗauko su. Gidan da kika yi rayuwar aure aka rabu babu daɗi me zai kai ki ki ƙara shiga? Ballantana wannan mara kirkin matar tana nan. Maryam ta ce babu komai, zan je ɗin. To Allah ya kau da hau. Ta fice daga gidan, ta hau a daidaita ta kama hanya. Lokacin Sauda tana zaune a falo ta gama gyara gida. Jiya da yau Hanna mai aiki bata zo ba, saboda ba ta da lafiya. Da haka tun jiya yaran Maryam ba su samu arzikin wanka ba. Kayan jikinsu sun yi dukun-dukun. Da ta tashi gyaran ɗakin, sai ta kora su tsakar gida suka yi ta dabdalarsa a can. Su yi faɗansa su yi kuka su shirya. Su biyun suke rayuwarsu sai idan Hanna ta ja su a jikinta. A daidai wani lokacin Maryam ta ƙaraso gidan, ta fara ƙwanƙwasa ƙofa, Sauda ta fito tana faɗin waye. Maryam ta ce baƙuwa ce. Sauda ta buɗe suka ido huɗu da Maryam, suka fara kallon kallo. Ganin ta tare ƙofa ba ta da niyyar ta bata waje ta shiga, sai ta zo za ta raɓa ta ta shiga. Sauda ta ce ke dakata mana, ina za ki shiga?
Bashi kike bi na ko tara? Tukunna ma uban me ya kawo ki? Maryam ta ce, bara na fara amsa miki tambayar ki ta ƙarshe. Ubanki ne ya kawo ni. Saboda ba rigima ce ta kawo ni ba. Ki sani ina da damar da zan shiga gidan nan saboda yarana da suke ciki. Gara ma tun wuri ki matsa min in shiga, kar ki tara kanki jama'a. Sauda ta ce, ai wallahi ba za ki shiga gidan nan ba. Kin damu da yaran kika ki nema musu mafita? Ai na faɗa miki gidana nawa ne ni kaɗai. Amma saboda taurin kai kika baje kika haihu. Yara sun zama nawa. A yanzu baki da iko da su. Don haka ki fice min daga gida kafin ne miki mugun duka. Maryam ta banko da iya ƙarfinta ta shigo cikin gidan. Ta ce, ai wallahi ƙarya ne. Ba a canza wa tuwo suna. Ni ce uwarsa har abada. Kuma ko ubansu bai isa ya hana ni iko da su ba, ballantana ke karan kaɗa miya. Ta yi wajen da yaran suke a tsaye. Sun dakata da wasan da suke suna kallonta. Ta haɗa su ta rungume, sai hawayen tausayinsu ya zubo mata. Ita ma Sauda jikinta ya sanyi amma bata nuna ba. Ta zo kanta ta ce, wallahi Maryam idan kika tafi da yaran nan, to kar ki sake ki damu da su. Sai dai ki riƙe su. Su taso a gunki kina yawon zawarci. Maryam dai bata bi ta kanta ba, ta shiga duba kayan jikinsu wanda suka yi datti. Tausayinsu ya ƙara kama ta. Sai a lokacin ta yi nadama ƙin bin umarnin Alhaji har ya sake ta. Da hakin da ta raina ya tsole mata ido. Da a ce ta yarda ta je ta jure duk wulaƙancin Sauda a lokacin, da tuni komai ya wuce yanzu tana tare da yaranta. Ta ja hannunsa ta yi cikin falo kamar yadda Sauda ma ta shige. Ta hakimce a falo. Kai tsaye ɗakinta ta dosa don ta yi amfani da ban ɗakin ta yi musu wanka. Sai ta samu kayansa a ciki. Ga shimfiɗa ba a naɗe ba, da alama a nan suke kwana. Ta tambaye su don tabbatarwa, suka tabbatar mata. Zuciyarta ta yi rauni sosai. Har take jin a yanzu Sauda ko dan ba ta zo su yi sai dai ta yi mata duka. Saboda jinta take kamar an zare mata laka. Ta yi musu wanka fes, ta canza musu kaya, ta kwashe rabin kayansu ta fito da su. Sauda tana kallonta bata ce mata komai ba har ta fice. Cikin ranta ko farin ciki take sosai, tana fatan sun tafi kenan. Don kuwa dole ne Alhaji ya bi sharaɗinta na cewar idan suka tafi, sun tafi kenan. Maryam tana shiga gida da yaran uwan ta ce, sannu Maryam. Har wata nawa za su yi da kika ɗauko su da jakar kaya? To ko dai shi Aliyu ne ce ki tafi da su gidan naki? Maryam bata ce komai ba ta shige ɗaki. Uwani ta biyo ta. Sai ta same ta tana kuka, ta kwantar da yaran akan cinyarta. Jikinta ya sanyi, ta ji tausayinta ya kama ta. Ta zauna tana tausasa murya ta ce, tabbas akwai damuwa a rabuwar uwa da 'ya'yanta. Amma ya zaki? Sai haƙuri. Yanzu muna wani zamani ne wanda kowa nashi kawai ya sani. Ba don haka ba, ai da kin tafi da su gidan auren naki. To kila matsala ta biyo baya idan ma ya yarda ɗin kenan. Maryam ta ce, ni fa na fasa auren nan. Na fasa, ba zan iya jure ganin ‘ya'yana a yanayin da na gansu ba. Gara na haƙura na zauna ne nema na dinga samun abin da zan rufa musu asiri. Uwan ta ce, ai ba za a yi haka ba Maryam. Ke fa kika ce kin ji kin gani. Kuma dama shi yaro ai dole ya sha wahala. Wuya ba ta kisa, wata rana sai labari. Amma dai ke ma ai a baya kin ce mana gara na haƙura. Na haƙura da auren na zama na. Eh an yi haka, amma lokacin ai ke kaɗai ce babu yara. Maryam ba zan taɓa goyon bayanki akan karɓo yaran nan ba. Da uba ake ado. Ke mace ce. So kike su taso ana ce musu ‘ya'yan mace, alhalin mahaifinsu yana raye? Ko kina ganin mahaifinki zai yarda ki yin aure saboda kula da yara? Ana yin haka, amma fa sai ta kama. Ke kuwa bata kama ki ba wallahi. Don haka idan yaran nan suka kwana 2 ko 3, sawunki alkafa ki mai da su gidan ubansu. Maryam ta ce, na ce na fasa auren fa. Ai sai ki, wani ta faɗa sannan ta fita ta bar ɗakin. Da daddare da baba ya dawo uwan ta zauna ta karanta masa halin da ake ciki. Baba ya zauna da Maryam ya nuna mata san ba zai yiwu ba. Ko ta fasa aure, to fa tilas ne ta mai da yaran gidan ubansu. Haka ta ci kuka ta yadda za ta mai da su don dole. Saboda har zumuɗi take Alhaji ya dawo. Ya tarar da ita tana cika tana batsewa. Sai da gabansa ya faɗi. Ya ce, to kuma yau me ya faru? Na ganki san babu annuri. Au, wato tambaya ta ma kake ko? Ka san kana son Maryam, me yasa ka sake ta wai? Ban gane ba, kamar ya ina son ta. Me ya kama maganan nan kuma? Kar ka maida ni shashasha. Ba kai ka turo ta har gidan nan ta kwashe yaranta ba? Bayan ta gama mini zagin tsamar nama, har tana faɗa mini tana nan dawowa nan ba da jimawa ba? Ashe banza ka maida ni? Kana can kana zagayewa kana zawarcinta ko? To dama na faɗa maka sharaɗina. Yaran nan sun tafi kenan, kar a sake a damun da su gidan nan, dan ba zan riƙe ba. Da sai Alhaji ya ruɗe, kuma ransa ya ɓaci. Ya ce, wallahi ko me ta faɗa miki ƙarya ne.
Ban taɓa waya da ita ba sai jiya. Kin gani? Duba ki gani. Ya ciro wayarsa yana nuna mata. Ta kau da kai gefe, a ƙasa ranta kuma tana jin sanyi. Dama ta tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, saboda ta fara tunanin kadda yana zagaya wajen Maryam ɗin. Wallahi ban aiko ta ba. Faɗa mata ne ba zai yiwu a kai mata su ba. Don radin kanta ta zo ta ɗauke su wallahi. To ai sai ta je ta riƙe. Ai shi kenan, Allah ya kyauta. Haka zancen ya mutu. Suna yin kwana 3, baba ya ce ta kira babansu ya ɗauke su. Ta yi ta kiran shi baya ɗagawa, ta faɗa baba, sai ya karɓi lamba sai ya kira. Suka gaisa, ya faɗa masa ya zo ya ɗauki yara. Nan take Alhaji ya ce, baba ai mun gama magana da ita. Na faɗa mata idan ta ɗauke su sai dai ta riƙe su gaba ɗaya. Bai jira cewarsa ba ya kashe wayar. Ya dinga kira kuma ya ƙi ɗaga ba. Washe gari baba ya tafi gidan mahaifinsa. Ya yi sallama da inna, ya karanta mata komai. Sai ta ce ita wannan ba magana ta bace. Haka ya dawo gwiwa a saɓule. Da ya faɗi yadda suka yi, Maryam ta fara kuka. Ta ce, baba yanzu da raina ake neman kai da ‘'ya'yana? Ni a ƙyale mini su, zan riƙe su. Ba neman kai ba ne, neman maslaha ne Maryam. Kin ga aure zaki, shi ma kuma ba lalle ne ya yarda ki je da yaranki ba. Kin ga su zauna a gidan ubansu shi yafi. Tunda ta ga ba zai fahimce ta ba sai ta ƙyale shi ta fita maganar. Ƙarshe dai baba Hisba ya je ya kai ƙara. Sai ana aka sasanta Alhaji ya karɓi yaran. Ya je gida suka kwana suna gwabzuwa da Sauda kafin ta haƙura ta yadda su zauna.
Kai jama'a, ke dai Maryam kin ga izina. Wannan rayuwa, wannan rayuwa, anya. To, ko waye mijin na gaba kuma? Me za ta fuskanta a aure na gaban? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.